بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka na sake dawowa gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tabbatar ku kanku farin cikinku ba zai misaltu ba da irin in mun samu malamanmu suna ziyartar inda muke karatu, suna ƙarfafa mana gwiwa kuma suna mana nasihohi da shiryarwa. Wannan malami namu, Allah Ubangiji ya ƙara masa tsawon kwana mai amfani, ya ƙara masa albarka a rayuwarsa. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi akan ɗawainiya da mu wajen harkar addini da da'awa da karantar da shi. Kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Yana fama da mura kuma yana fama da zazzaɓi da masassara tun shekaran jiya, amma haka yake daurewa. Duk karatun da kaga ana yi nan daurewa kawai yake yi a haka. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Sannan bayan wannan kuma muna farawa da isar da godiya ta musamman ga waɗansu da suka cancanci mu nuna godiya gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda bai gode wa mutane ba baya gode wa Allah. Zan fara na musamman ga gwamnati, wato godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Bauchi da ɗazun nan nake samun albishir cewa kuɗin aikin hajji da aka ƙara da kuɗi mai yawa da ya kai kusan miliyan 2, gwamnatin jihar Bauchi ta ɗauki nauyin za ta biya 50% wa dukkan 'yan Bauchi State. Wannan kuɗi ne mai yawa wanda ya kai kusan miliyan 1 za ta biya akan kowane maniyyaci. Kaga wannan gaskiya babban abun ayaba ne wa gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin she mai girma gwamna. Yana da kyau a ce mutum yana da tunani akan irin wannan ɓangaren addini, musamman ɗaya daga cikin rukunan musulunci, aikin hajji, a ce ka tallafa wa al'umma su yi. Ba wajibinsa ba ne. Aikin hajji ya wajaba ne akan mutane, in baka da kuɗi ba wajibi ba ne a kanka, amma gwamnati ta sa ta cika. Wannan ya nuna damuwa ce da al'umma kuma damuwa da addinin musulunci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda kuma kwanan nan ana gab da azumi, shi gwamna ɗin kuma ya ba da approval, aka zo daga Ministry of Works, ina tsammani suka zo suka auna cewa masallacinmu nan za a yi gyare-gyare akan masallacin kuma za a yi upgrading ɗinsa. Ina kyautata zaton in Allah ya so kafin azumi mai zuwa da yardar Allah masallacinmu zai ƙara hauhawa, shi ma ya zama daga cikin masallatai na zamani. So irin waɗannan abubuwa ne duka da mutum ya kamata ya yi godiya kuma ya yi addu'a a kai. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Masu ba su shawara akan su yi irin wannan, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma da yake karɓar shawara ɗin ya yi aiki da ita, Allah ya saka musu da alkhairi. Sa'annan kuma daga cikin asusunmu na ciyarwa mun samu wani bawan Allah, shi ma Alhaji Tijjani, wani mazaunin Dubai, ya turo da naira 300,000 ta hanyar Malam Suleiman, kuma ya ce a sanya shi a cikin ciyarwa. Don haka dai ciyarwa, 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 za ku yi ta ci in Allah ya so. Don haka duk kuma ina fata duka kuna gani akan abin da ya shafi buɗe baki da sauransu, kuma zai fi ƙara fitowa ma da yardar Allah an shiga cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshe inda za mu ƙara yin baƙi, kuma wanda suke ta zuwa masallacin nan muna yin ibada da su, muna kuma yin karatu da su. Jiya muka samu karɓan bakuncin Malam Bashir Kankara daga jihar Katsina, sannan ga wani bawan Allah da ya zo daga Sokoto, ina yake nema? Yawwa, menene ma sunansa? Abdul Mu'iz. Shi ma yawa gashi can a baya ya zo daga Sokoto. Duk sukan zo saboda wannan masallacin namu, banda wanda suke tuttuɗowa daga bangarori daban-daban na jihar Bauchi da kuma makotanta. Duk irin waɗannan Allah Ubangiji ya sa ya ƙara sa albarka ɗawainiya ta addini a wannan masallaci namu, kuma ya sa dukan abin da muke yi ya zama mai amfani ne gare mu a ranar kiyama. To, tambayoyin da aka rubuto in mun bi ta gwargwadon lokaci ba za su iya, lokaci ba zai wadatar har mu iya amsa su ba duka gaskiya. Sai dai kawai mu ɗauki waɗansu mu amsa, daga baya kuma an sake samun dama sai mu ƙara waɗansu.
Zan fara da wani bawan Allah da ya ce cikin tafsirin da muka yi ya ji mun yi bayani dangane da batun a ƙasa da kuma abin da muka ce ƙasa wato kamar faifai take ba a dunkule ba. To shi kuma yana da fahimtar cewa ƙasa tana dunkule ne kamar ƙwallo ce. Ya ce saboda Allah ce wal arda ba'da zalika dahaha, ya ce ƙasa kuma muka mulmula ta. Sannan daga baya kuma maganarsa ta biyu ya ce ɗan bincikensa yana ƙarfafa maganar da muka faɗa ta binciken kimiyya da yake nuna cewa rana tana tafiya ne, ƙasa kuma wato tana tsaye. Wannan kamar yadda muka faɗa abu ne da har ya zuwa yanzu ba za ka samu kuskure ba a cikin fahimtar Alƙur'ani, amma ana iya samun kuskure a science tunda abu ne na binciken ɗan adam. Wannan kuma ubangijin da ya halicce ta ne ya ce tana gudu, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Saboda haka duk binciken da za a yi a duniya in dai ba zai dawo kan wannan ba, wannan binciken shine kuskure. Ɗan adam ne bai gama ganowa ba to. Har yanzu babu wani ɗan adam da ya je jikin ranar nan ballantana ya ganta, ba wanda ya isa ma ya je kusa da ita, mutuwa zai yi. Da ubangijin da ya halicce ta ya ce tana gudu, don haka lalle muna nan akan washamsu tajri, rana tana gudu, duniya kuma tana tsaye. Wannan shine abin da ya fi kama da daidai kuma ya fi kama da hankali bayan kuma shari'a ta tabbatar da shi. To amma maganar da ya faɗa cewa shi yana gani duniya a dunkule take, wannan ƙasa ɗin tana dunkule ne, a wannan ba haka ba ne. Wannan ayar da ka kawo wal arda ba'da zalika dahaha, in ka ce ƙasa an mulmule ta, kuskure ne wannan fasarar. Domin dahaha a fasarar Abdullahi bin Abbas shine basataha, Allah ya shimfiɗa ƙasa ya miƙe ta, shine ma'anar dahaha, ba ma'anarsa shine ya dunkule ta ya mulmule ta ba. Ina fata an fahimci wannan. Abin da zai ƙara sa ka gane wannan shine Allah ya ce mana kamar yadda yake cikin suratul Anbiya, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Allah ce shin kafirai kan ba sa la'akari da cewa sama da ƙasa da suna cure ne, suna haɗe, suna manne, fafataknahuma sai muka raba su. Ina fata ana fahimta. Da sama da ƙasa Allah ya halice su a haɗe ne, abinda za a haɗa a mare shi a wuri ɗaya ai dole ya zama faifai da faifai ne. Don haka kamar ka kawo fayafaye guda biyu ne, kamar ka kawo CD plate ne, sai ka kawo wani CD plate ɗin sai ka haɗa sai ya manne. Haka da Allah ya wa sama da ƙasa. Fafataknahuma sai Allah ya raba su. Da Allah ya raba su sai ce ƙasa ta yi ƙasa, da ta yi ƙasa sai ya miƙe ta sai shimfiɗe ta, shine ma'anar wal arda ba'da zalika dahaha. Sama kuma sai Allah ya ce rafa'a samkaha, sai ce ita kuma ta yi sama. Shikenan sai Allah ya buɗe sai zama tsakanin su akwai wannan filin da mu kuma yanzu muke rayuwa a tsakani. Ina fata an fahimta. Inda a ce ƙasa a dunkule take haka, to ba zai zama kuma fafatakna kuma ba. Ta ya za a ce sun haɗe da sama da ƙasa, ƙwallo da ƙwallo kenan aka manne? Kaga ba zai yiwu ba. A'a, faranti da faranti guda biyu suke haɗe sai Allah ya rabe su. Kuna fahimta da kyau? Don haka wal arda ba'da zalika dahaha shine daidai fassarar da Allah madaukakin sarki ya ce wal arda farashnaha, ƙasa mun shimfiɗa ta. Alam naj'alil arda mihada allazi ja'ala lakumul arda mahdan. Duk wannan ma'anarsa shine bisatan, shine ma'anar dahaha din, bi ma'ana ya shimfiɗe ta. Shine alam naj'alil arda kifata, alkiftu kamar yadda kake da scale in aka zo ɗora abu ai haka yake kamar faranti. To shine ma'anar kifatan. Don haka ba wani abin da zai tabbatar maka cewa wato kuskure ne idan an ce ƙasa tana shimfiɗe. A'a, sai dai abin da zai nuna maka kuskure ne idan an ce ƙasa tana dunƙule. Ƙasa a shimfiɗe take, shi yasa kuma Allah ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Inda ba don tana faifayi ba, ba ta bukatan a sa duwatsu. Idan aka kawo abu kamar faifai aka ɗora akan ruwa, ai dole ya rinka tangal-tangal. Idan wani yana ta can side ɗin nauyi zai iya janye shi sai ya faɗa. To shi yasa Allah sai jejjefa duwatsu, wa alqa fil ardi rawasiya, sai jefa duwatsu masu nauyi an tamida bikum, bi ma'ana Allah tamila bikum, saboda kar ƙasa ta rinka tangal-tangal da ku. Don haka ƙasa tana tsaye ne kyam. Ina fata ana fahimta, kuma tana shimfiɗe. Idan kimiyya bai kai wannan ba, ƙara bincike za a gano inda yake insha Allah.
Sannan sai wata baiwar Allah da ta yi tambayoyi masu yawa, ta ce daga cikin tambayarta tana tambaya dangane da sallar mace. Shin mace idan za ta yi sallah, yaya batun buɗe tafukanta na hannu da kuma buɗe fuskarta? A'a, buɗe ƙafarta, samar tafin sawunta kenan. Shin idan za ta yi sallah dole sai ta rufe tafin sawunta ta yanda idan ba ta samu damar rufewa ba dole sai ta sa safa, ko kuma a'a ba dole ba ne? Sa'annan kuma yaya batun tafukanta? Tafukanta ba cikin tafin take nufi ba, nan wajen tafin hannunta. Shin ya mace za ta yi sallah a irin wannan yanayi? Gaskiyar zance shine malamai sun yi saɓani akan maganar wato ƙafar mace da kuma tafinta na hannu. Amma zancen da ya fi rinjaye daga cikin waɗannan zantuka shine cewa ko da mace tana sallah wani ɓangare na ƙafarta ya bayyana ko tafin hannunta yana bayyane, sallata ta yi. Ina fata ana fahimta. Batun tafi, maganar jumhurin malamai shine cewa wannan tafin hannun da cikinsa da wajensa ba al'aura ba ce, kamar yadda fuska ma ba al'aura ba ce. Wannan dalilin yasa idan ana aikin hajji aka ce mace la tantaqibul mar'a wa la talbisul quffazai, kar mace ta sa niqabi ta ɗaure fuskarta, kar kuma mace ta sa wato safar hannu. Inda al'aura ce ba za a hana ta rufewa ba, da sai dai a ce ta rufe. Ta fito cikin mutane ana ɗawafi kuma an ce ta buɗe fuskarta, ana fahimta, kuma an ce wato ta buɗe tafukanta. Wannan shi yake nuna cewa tafukan hannu da kuma fuska shine asalin ma'anar wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ma zahara minha shine wajhuha wa kaffaha, da fuskarta da kuma tafukanta. Saboda haka ba al'aura bace don mace ta bayyana fuska da tafinta ta yi sallah da shi, ba komai akan wannan. Wannan shine maganar jumhurin malamai. Sannan dangane da ƙafa shi kuma, shi jumhurin malamai sun ce dole ta rufe. Shine mazhabar Malikiya, shine mazhabar Shafi'iya, shine mazhabar Hanabila. Amma mazhabar Imamu Abu Hanifa shine mace koda ta bar kafarta bata rufe ba, babu laifi. Kafa ɗin nan in mun ce muna nufi ba wai ƙasan ƙwauri ba, a'a, tafin kafa ta samansa, an gane ko, inda ake takawa da shi. To wannan wurin don mace ta bar shi a buɗe, a masabar Abu Hanifa sallata ta yi. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shine kuma ra'ayin Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin. Amma an fi so mace ta rufe kafar gaba ɗaya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama ta tambaye shi cewa mace tana iya yin sallah fi dir'in wa khimarin bi ghairi izar, tana iya yin sallah da rufin kai da kuma doguwar riga ba tare da ta sa wando ko wani abu a ƙasa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana dir'u sabighan yughatti zuhura qadamaiha, idan dai yana iya rufe mata kafa shikenan. To wannan shi ya jawo sabanin na fasarar malamai, amma zancen da ya fi rinjaye shine an fi so mace idan za ta yi sallah ta rufe kafarta ko ma ta sa safa, amma idan ba ta sa ba ta yi sallah a haka sallah ta yi. Sannan ana so duk lokacin da mace za ta yi sallah ta sa kayan da ya yi tsayin da har yana jan ƙasa, kayan da za ta yi sallah. Amma ta zo ruku'u ko tana tafiya dole wani lokaci zai iya kafarta ta buɗe, to wannan babu matsala. Amma dai mace ta girmama sallah ta yadda zai zama kayan yin sallarta riga ce mai tsayin da idan ta tsaya to ya rufe har da kafarta, zani ne mai tsayi da ya rufe har da kafarta, Riga ce ko skirt ko wace ce da za ta sa ya zama wato ya rufe har da kafarta, ya taɓa ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baiwa mata lokacin da ya ce maza su sa kaya su yanke kada ya wuce idon sawu. Sai mata suka ce su kuma fa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su su ƙara ɗani guda. Kaga ɗani guda daga jikin idon sawu zuwa ƙasa, kaga ya rufe kafa ai. Sai ta ce ai duk da haka wani lokaci suna tafiya zai iya bayyana. Sai ce to ya daɗa ƙara musu zuwa zira'i ɗaya. To kaga an ce zira'i ɗaya daga nan har zuwa nan, ai kaga yana da faɗi sosai, ta yadda mace ana so ta yi sallah ya zama suturarta wato tana da yawa. Kuma yana da kyau ku lura mata bayin Allah, da uwa da 'ya'yanta da sauran mata a gida, ku zama kuna girmama sallah da wurin sallah, ta yadda akwai wurin da kika keɓe nan wurin sallah ne, sannan akwai kayan da kika keɓe wannan kayan yin sallah ne. Ba kawai kowane kaya kika fito daga kicin, kika fito daga unguwa, kawai sai ki saki sallah ba. A'a, ya zama kayan yin sallah wata doguwar riga kike da ita wanda in kika sa ta tana jan ƙasa. Kuna fahimta? Da wani dogon skirt a ciki da kuma wani babban hijabi, ta yadda idan kika zo za ki rataye wannan kayan a wurin yin sallah, duk wanda ta zo yin sallah, ko ke ko cikin 'ya'yanki ko iyayenki, za su gane nan wurin wurin sallah ne. Yaro ma in yana wasa ba zai je ya fitsari a wurin ba. Ana so kowace mace a cikin gida tana da musalla, wurin yin sallah. Irin wannan ne na Ummu Salama, Ummu Sulaim, ta gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta ware wurin da za ta riƙa yin sallah, ta sa ya zo ya buɗe mata da yin sallah a wurin. Irin wannan wurin ne a masabar Abu Hanifa ya halatta mace ta yi itikafi ma a wurin. Kuna fahimta? Duk da cewa maganar ba ta da ƙarfin da zai iya sa mace ta yi itikafi a inda ba masallaci ba, saboda Allah ce wa antum akifuna fil masajid. Amma dai nuna maka yadda aka ba da muhimmanci wa wato wurin sallah, ta yadda magabata mata da matan sahabbai su sukan ware wa sallah wuri daban, kuma sukan ware kayan yin sallah daban. Shine ma'anar hadisin na Aisha, mutalaffi'atin bin murutihinna. Mata in suka fito da dogayen kayan su zaka gansu ka gane cewa waɗannan duka za su je sallah ne. To yana da kyau wannan ya zama tambihi a gare ku mata. Sannan sai tambayar ta ta gaba ta ce bayyana karatu na sallah na mace a cikin sallah, shin za ta bayyana ne ko za ta asirta? A'a, mace za ta yi sallah irin yadda namiji yake yi ne. Ba bambanci tsakanin sallar namiji da mace sai inda shari'a ta bambanta. Shari'a ta bambanta tsarin sutura, haka ne? Amma bata bambanta wajen karatu ba. Idan namiji zai yi karatu a sallar asuba da sallar magariba raka'o'in farko da sallar isha'i raka'o'in farko duka zai yi a bayyane ne, ita ma haka za ta yi. To abinda malamai suke cewa shine bayyanawar ta ba irin bayyanawar namiji ba ne, ba za ta yi kira'a ba ne da ƙarfi maza suna ji. Idan akwai maza a wurin za ta yi a hankali ta yadda ita take jin kayanta, in kuma babu kowa za ta iya ta yadda wani ma in yana ɗakin zai ji ta. Kuna fahimta da kyau? Wannan shine ma'anar karatun mata. Amma ba wai ta yi shiru ɗif kamar yadda kake yin sallah azhar ita haka take sallar magariba, ba haka ya kamata ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sallah ya ce da maza da mata mabiyansa duka sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga nake sallah. Akwai bambanci tsakanin ruku'u da sujada tsakanin maza da mata? Akwai bambanci tsakanin karatun Fatiha da karatun sura da sallama da tahiya? To haka ne shi ma batun karatu duka iri ɗaya ne, ba bambanci. Abin da zai bayyana maka mata suna karatu a bayyane lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a cikin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga gida yana jin wata mata tana qiyamul laili a cikin masallaci, tana ta sallah. Sai ce a je a cewa matan nan sallan ya isa ka ta koma gida a ba miji haƙƙinsa. Inda ba don Annabi yana jin karatun ta tun, amma bai ce a ce mata ta yi shiru ta daina karatu da ƙarfi ba. Kuna fahimta? Sai wannan mai tambaya yake cewa yin patrol da 'yan agaji da suke yi a cikin dare ku na azumi da daren Lailatul Qadari, su kuma ba su zo sun yi sallah ba, za su samu lada? To 'yan agaji kun ji fa? Ni gaskiya a fahimta ta ina haɗa 'yan agaji da jami'an tsaro waɗanda suke yin aiki saboda Allah A ƙarƙashin hadisin almurabitu fi sabilillah. Almurabitu fi sabilillah shine wanda ya ware lokacinsa ya kuma sa rayuwarsa a cikin haɗari saboda waɗansu su samu zaman lafiya da za su nutsu su yi ibada. Wannan shine almurabitu fi sabilillah. Waɗanda za su samar da musulmi security na lafiyarsu da dukiyoyinsu, su tsare musu abun hawa, su tsare musu masallaci, su tsare musu gida, su kuma akan su je su yi ibada. Wannan shine almurabitu fi sabilillah. Idan ko mutum ya zama irin wannan ne, to ta yiwu ya samu lada sama da kai da kake ibadan ma. In mutum ya kyautata niyya irin wannan kuma yayi abun saboda Allah, shi ma zai iya sallan nan, ta yiwu yayi ma fiye da kai, amma sai ya maka gadi kai ka je kai sallar, to zai samu ladar sallaka kuma zai samu ladar wannan tsayuwar tasa. Allah maɗaukakin sarki ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, ya wanda suka yi imani ku zama masu murabata, masu tsayawa ku ware lokacin ku, ku yi gadin waɗansu, ku yi gadin kanku saboda a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a yayin da ake ibada da kuma harkokin rayuwa. Shine ma'anan almurabata. Sannan ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Sa'ad, ya ce duk wanda yake murabata shine ware lokacinsa yana gadin musulmi don su zauna lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar masa da lada, kamar yadda hadisin Salman kamma ya faɗa, ya ce wato ribatu yaumin wa lailatin fi sabilillah khairun min siyami shahrin wa qiyamihi. Mutum ya ware dare ɗaya da yini ɗaya, 24 hours kenan, yana yin gadi saboda Allah, yana tsare musulmi da dukiyoyinsu da rayukansu, ya fi masa akan ya yi azumin wata guda, ya fi masa akan ya yi ƙiyamun laili na wata guda. Ya ce in kuma mutum ya rasa ransa a irin wannan dalilin, akan wannan hanyar na aikin security har ya rasa ransa, ya ce to in ji manzan Allah sallallahu alaihi sallama za a yafe masa tambayoyin kabari, sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da shi a cikin wanda suka yi mutuwar shahada. To kaga ba ƙaramin aiki ba ne za ka samu wannan. Kuma idan mutum ya je yana wannan kuma ya bar yin sallah saboda dalili, to Allah Maɗaukakin sarki duk aikin da ka saba yi sai wani dalili na uzuri na shari'a ya sa baka yi ba, za a baka ladar kamar kana yi dama. Kamar mutum ne ya rashin lafiya, yana ji ana sallah, an ɗaɗɗaure shi, an sa masa ruwa, ba yanda zai, yana ta bakin ciki, kada ya bakin ciki, duk wannan ladar da suke samu shi ma za a bashi. Kamar mutum ne ya saba zuwa jihadi, zai je jihadi sai kuma ba lafiya ko ba kuɗin da zai iya zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk abin da za ku yi tare da su za a raba, kamar yadda ya faɗa a ƙarshen suratul Tauba. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Nana Aisha. Haka 'yan agaji suna da ladan su cikakkiya, kuma suna da ladan wannan tsayuwar, don ba kowa zai iya wancan ba, amma ku kuma abin da kuke kowa ma zai iya. Saboda haka Allah Ubangiji ya taimake ku 'yan agaji, a ƙara ƙoƙari kuma a ƙara ikhlasi, ya zama saboda Allah ake yi. Yana ɗaya daga cikin aiki mafi albarka da na gani a cikin addini a cikin wannan ƙasar tamu shine aikin agaji. Shine wanda ba a biyan ka ko kobo, sai dai kai ma wani lokaci ku haɗa kuɗin ku, kai za ka ɗinka wa kanka uniform, kai za ka sayo kanka takalmi, kai za ka sai wane ne, kuma ka zo ka tsaya a rana mutane suna inuwa, ka tsaya akan ƙofa kana ta yawace yawace, mutane suna zaune, wasu suna son su ji wa'azi, kai baka ma ji wa'azin ba, kana ƙoƙarin ka kora mutane su je wa'azin. Wannan ba ƙaramin aikin alheri ba ne. Duk wanda ya samu damar yin agaji ya agaji. Duk wanda ya samu damar yin agaji ya yi agaji, musamman ma agaji mai uniform. Allah ya ba da lada. Sannan wanda yake tambaya cewa mutum zai iya sadaka ko wani abu na alheri saboda mahaifiyarsa a bata ladan kuma koda tana raye? Eh, ya halatta mana. Kana iya ba da wani abu na waƙafi ko na alkhairi, sai ka ce wannan sadakar saboda mahaifinka ne, saboda mahaifiyarka ce, saboda duk wanda ka ga dama. Duk wanda ka ba da sadaka saboda shi Allah zai bashi, ba ma dole sai iyayenka ba. Ina fata an fahimta. Sannan tambayar ta ta gaba, idan ana sallah sai liman bai rabe tsakanin tarawihi Da shafa'i da wuturi ba, shi kuma niyyarsa shine yayi tarawihi akan yayi biyu, sai ga an wuce an yi uku, to yaya? Abin da ya fi dacewa shine a riƙa rabawa raka'a biyu biyu, saboda hadisin Abdullahi bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu raka'a biyu. A nan Sheikh bin Baz ya ce bai ma halatta mutum a sallar dare ya raka'a sama da biyu ba, saboda raka'a biyu Annabi ya ce akan sallar dare. Wasu malamai suka ce ya halatta a iya wuce biyun tun da nafila ce, saboda hadisin Aisha yusalli arba'an. To amma dai abin da ya fi dacewa gaskiya shine sallah raka'a biyu. Haka hadisin Muslim ya ce Nana na Aisha din ta ce yusallimu fi kulli raka'atayn, Annabi sallallahu alaihi wasallam kowace raka'a biyu sai ya mata sallama. Don haka shi yafi. Amma mutum ya hada bai yi laifi ba. Kai idan ka zo bi a irin wannan yanayi, in zaka bi liman kawai ka yi niyan zaka bi liman ne, ko raka'a nawa zai ja ta tafiya kawai. Musamman in ka san tayu yayi huɗu, tayu yayi nawa, kawai in ka zo sai ka yi niyyar Allahu akbar da niyyar kawai kai zaka bi liman ne. In yayi biyu ku yi biyu, in ya wuce ku wuce. Ba wai zaka ce kai niyyar bin liman raka'a biyu ba, ai baka san raka'a nawa zai mutum da shine liman. Amma ku kuma limamai ku rinka yankewa a raka'a biyu ya fi dacewa da sunna. Kowa ya fahimta? Wallahu alam. Sai wannan mai tambayar kwantai ne wannan tambayar tun wancan satin ba a samu amsa ta ba. Ya ce mahaifiyarsa ce ta tafi ziyara wajen 'yan uwanta, sai ta gamu da ciwo, kuma sai Allah ya mata rasuwa kafin mata ga 'yan uwan nata. Ya ce wannan shin akwai wata falala ne a gare ta? Eh, ƙwarai da gaske akwai falala ƙwarai da gaske akan ziyara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayoyi mana alkur'ani sun kwadaitarwa mai yawa akan ziyarar yan uwa da sadar da zumunci. Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah madaukakin sarki ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba. Sannan Allah ya ce fa ati dhal qurba haqqahu, ka baiwa dan uwanka ma abocin kusanci ka bashi haƙƙinsa. To kuma ɗaya daga cikin haƙƙi da zaka ba wa ɗan uwanka ma abocin kusanci shine ziyara da sadar da zumunci. Ko da mutum ba ɗan uwanka na jini ba ne, idan ka kai masa ziyara yana sa Allah ya soka. Haka ya tabbata a cikin hadisi cikin sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum da ya tashi yayi doguwar tafiya zuwa ga ɗan uwansa abokinsa don ya ziyarce shi. Yana isa sai wani mala'ika ya zo ya same shi ya ce da shi, me za ka yi a nan garin? Ya ce na zo ziyarar abokina ne, ɗan uwana a addini. Ya ce akwai wani abun da ya maka ne na alheri da zai sa ka saka masa? Ya ce a'a, ghaira anni uhibbuhu fillah, ni kawai saboda Allah nake son sa shi yasa na ka masa ziyara. To shi sai ya ce fa inni rasulullahi ilaika, ni ina sanar da kai cewa ni ma Allah ne ya aiko ni wurinka, cewa annallaha ahabbaka kama ahbabtahu, kai ma Allah yana son ka kamar yadda kake son dan uwanka. To duk wanda ya so dan uwansa wanda ba na jini ba ma Allah zai bashi wannan, balle dan uwa na jini. Allah Ubangiji ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Sai tambayarsa ta biyu ya ce shi da mahaifiyarsa sun shaƙu sosai ta yadda a wani lokaci har suna karɓar kuɗin juna. Yakan ce ta ba shi kuɗi, sai ce ta ba shi rance, ita ma ta ce ba ta rance. Ya ce to sun yi haka, akwai kuɗaɗe da ya san da cewa ya karɓa ya ce mata rance, kuma bai riga ya biya ta ba, gashi ta rasu. Yanzu ya za a yi? Yadda za a yi shi ne, inda an ce rance ɗin ne, to sai ka samu sauran 'yan uwa magada wanda kuke za ku yi gaje ta tare, sai gaya musu. Idan ka gaya musu, tunda an ce rance ta baka a haka, kuma rancen ka ce ka bar shi akan rance ne kawai. Idan su suka ce sun yafe maka, shikenan magana ta ƙare. Dama haƙƙin ku ne duka, akwai haƙƙin su a ciki, akwai naka. In suka ce sun yafe, magana ta ƙare, ba sai ka biya ba. Amma idan suka ce ba su yafe ba, to sai a yi lissafin kuɗin, ko a yi kirdadon ya kai nawa. Idan baka san nawa ba ne, sai a yi kirdado mafi yawa. In aka yi, sai ka kawo kuɗin, sai ka sa a ciki, sai a raba a gado gaba ɗaya, shikenan. Ko kuma a cire daidai naka kason a ciki, sai ka ba su sauran nasu. Wannan shine abin da za a yi, wallahu alam.
Wannan mai tambaya yake cewa menene hukuncin mamu ya riƙe Alƙur'ani a sallar nafila, wato tarawih ko tahajjud? Babu laifi. Kana cikin sallah kana gani kana bi, babu laifi. Ai ba wani babban aiki ba ne. Inda zai iya sa ka koyi karatun kuma ka ƙara tadabburi, kana ji me ake karantawa, ko kuma liman ana tunanin babu hafizin da zai iya masa gyara, kai don ka riƙa masa gyara, wannan duk ya halatta. Amma kuma kar mutum ya riƙe kuma ya zama sai ya rinƙa katsa landan, daga liman yayi abu sai ya sauri ya gyara. A'a, irin wannan akwai harka ta alarmomi, su suka san yadda suke wa kansu gyara. Kar ka ce za ka yi sauri irin wannan, sai ka iya ruɗa limami. Kai shiru da bakinka kawai ka riƙa bi ana karatu. Idan ya ɓata kaga ya nemi a gyara masa, sai ka gyara. Amma ka ce daga ya ɓata za ka riƙa sa baki, to yana iya sa shi kuma ya rikici. Idan kuma akwai hafizi a wurin, to ka bar shi shi ya gyara, shi ya san yadda zai gyara, ko da babu Qur'ani a hannunsa ya san hikimar da ake a gyara yadda ba zai rikitar da mai karatun ba. Ya ce mai hukuncin mutum ya shiga banɗaki yana jin wa'azi ko tafsiri? Bai dace ba. Saboda Allah ce sabbi hisma rabbika al'a'la, sunan Ubangijinka shine mafi ɗaukaka. Al-Imam al-Qurtubi a nan yake cewa duk abin da ya shafi sunan Allah bai kamata a kai shi wurin ƙazanta ba ko a wulaƙanta shi. Ana faɗan sunan Allah kai kuma ka shiga da shi yana magana, bai kamata ba. Ka gama abin da za ka yi ka fito ka ji wa'azinka. An fahimta? Amma in za ka sa daga waje yana yi, kai kuma kana ciki kana ji, wannan babu laifi. Ka sa a wayarka ka kure. Wannan an samu magabata da yawa da suke sa ana musu karatu na haddasu, su kuma suna cikin banɗaki, saboda kar ya zama ana wasting time. Ana musu karatu suna banɗaki, amma su ba za su yi da kansu ba. Wannan ya ce mace ce jini ya zo mata a watan Ramadan kuma har ya wuce adadin da ya saba zuwa mata, ya kamata ta yi? Wani abin da za ta yi shine ta tsaya akan kwanakinta na al'ada yadda ta saba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Fatimatu bintu Abi Hubaysh, umkusi umkusi qadra ma kana tahbisuki haidatuki, ki tsaya akan iya kwanakin da hailaki ta saba riƙe ki. Haka in kwana 5, 6, 7 kika saba, kina gama wannan kawai hailaki ta ƙare, sauran duk zai zama da istihala ne. Inda zaki bincika ma zaki samu ya bambanta da asalin surar da kika saba gani na siffar jinin haila. Sai ki yi wanka, ki yi sallah, ki yi azumi. Wannan ya ce ya ji wani Ustaz yana cewa wai sallar gajerun mutane Allah baya karɓa, saboda wai aljanna ba guntayen mutane. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan kuma wasa ne, bai dace ba. Wannan magana ba ta dace ba kwata-kwata, kar ma an sake jin irinta. Aljanna ta kowa da kowa ce, yawwa, kuma Allah yana karɓan ibadar kowa, kuma kowa ka gan shi a halittarsa Allah ne ya halicce shi haka. Za ka canza halittar Allah ne? Allah maɗaukin sarki shi ya halicci mutane suka zama ashkal daban-daban, launi daban-daban. Wa min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sannan ce wai da gaske ne ƙananan yara suna ceto ranar kiyama? Eh, akwai hadisai da suka zo akan ƙananan yara dangane da 'ya'yansu a ranar kiyama. Hadisi akwai na Bukhari da Muslim da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda 'ya'yanta uku suka mutu, har ya kai 'ya'ya uku suka rasa, to lalle za su zama musu hirzi daga shiga wuta, za su samu aljanna in Allah ya so. Sai wata mata ta ce 'ya'ya biyu fa, Annabi ya ce biyu ma haka. Don haka daga kan biyu yayi sama. An fahimta? Sannan akwai hadisin kuma da ya ce duk wanda ɗansa ya mutu na ɓari, ɗan ƙanƙanin yaro ya mutu a ranar kiyama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa Annabi Ibrahim irin wannan ƙananan yaran shi yake renon su a ƙofar aljanna. Don aka je ranar kiyama sai a ce ku shiga aljanna, sai ce shi ba zai shiga ba sai ya ga babansa, sai ya kama babansa da mamansa ya ce shi tare za su shiga. To idan duka hadisai ne da suke kwaɗaitarwa akan wannan, idan dai sun tabbata Allah Ubangiji ya sa ya ba mu ceto gaba ɗaya. Sannan wanda ya ce wai idan mutum ya kasance yana da ciwon sikila, kuma idan ya azumi 1 zuwa 2 sai ya yi kwanaki yana jinya, wannan ya zai yi? Wannan ai kawai ƙaunar wahidan zai ciyar ne. Duk wanda yake da ciwon da ya zama permanent ne, Kamar ciwon sikila, ai kaga ba ciwo ne da ya san zai warke ko in ya sha magani zai warke ba, ciwo ne yana daidai da ciwon tsufa. To duk ciwon da yake da irin wannan, wanda ba ranar warkewa, ba ranar magani, ta kawai mutum ya ciyar. Shine ma'anan wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu masakin. Sai mutum ya ciyar da miskini kowane azumi ɗaya, miskini ɗaya ciyarwa, ko mutum ya bada hatsi, wato wanda mutum zai dafa, sai ya bada ƙaramin mudu ɗaya, shine madadin kowane azumi ɗaya. Ko kuma mutum ya bayar da abinci dafaffe, ko na rana ko na dare, kowane azumi ɗaya abincin ciyarwar mutum ɗaya, shikenan. Ko mutum ya ciyar a cikin azumin ko sai bayar azumin, duk ɗaya ne. Allah ya sauwaka. Sai wanda ya ce idan mutum ya yi sujudul qabli ko ba'adi, me yake cewa yayin sujada? Abinda ake faɗa a cikin kowace sujada haka ake faɗa a sujadar qabli ko ba'adi: subhana rabbiyal a'la ko kuma subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ya ce yana son ƙarin bayani game da sallar tarawih. Hadisi ya ce sallar dare raka'a biyu ake, sannan ya ga wasu. Wannan na bada amsa a kai ko? Wanda ya ce idan mutum yawa mahaifin shi addu'a ko sadaka da niyan Allah ya kai mishi ladan, yana amfana tun daga kabari ne ko sai ranar kiyama? Zai amfana tun daga kabari mana, zai amfana tun daga kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani musulmi idan ya je jikin kabarin wani ya masa sallama, kamar ka je ziyara a makabarta sai ka bi ta kabarin wani ka ce assalamu alaika wani, ko mahaifinka ko ɗan uwanka ko maƙocinka ko abokinka ko malaminka, ya ce sai Allah ya dawo masa da ransa, ya ji sallamar ya amsa. To kaga ba ƙaramin daɗi mamaci yake ji ba a ce kuna duniya kuna ta masa addu'a, kuna zuwa kabarinsu kuna kai musu ziyara, kuna musu addu'a. Don Allah in mun mutu ku yi mana wannan. Kowa yana so idan ya mutu kar a manta da shi. Kar ku shagaltu da duniya, musamman an ce ubanka ne, ɗan uwanka ne, maƙocinka ne, mijinki ne, matarka ce, ‘ya'yanka ne, an yi zaman daɗi, malaminka ne, almajirinka ne, sai ka je makabarta ka yi sallama musu gaba ɗaya, sannan sai ka je kabarinsa sai ka tsaya ka ce assalamu alaika ya fulan, sannan ka masa addu'a. Wannan addu'ar sai ya ji ta a jikinsa da yardar Allah. Kuna fahimta da kyau? Shi yasa ku lura da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alkawari, sahabbansa ya riƙa zuwa kaburburansu. An yi musu daga ɗaki ma yayi, amma zai riƙa zuwa kullum ya je kai musu ziyara, ya musu addu'a, saboda lallai mamaci yasta'nisu bi du'a'i ikhwanihi fi dunya, ɗan uwansa a duniya in suna masa addu'a yana ji, yana kuma samun nutsuwa. Na fata ana fahimta. Kuma wani lokaci ma za a iya gaya masa wani ne, to ballantana kai ɗansa, ce ga wani ne yana ta maka addu'a, yana ta turo maka kaza, shikenan. Saboda shi lokacin ya fi kowa bukatan kayan lada, don shi ba zai iya yi da kansa ba. An riga an rufe ƙofar komi nasa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai idan ɗan kirki yana masa addu'a sai a buɗe ƙofar, sai a riƙa tara masa. To duk addu'ar da kake yana ta zuwa masa, ka yi wasa da wannan? Allah ya gafarta mana. Wannan yake cewa ko take cewa yana neman addu'ar magance dannau. Kun san dannau ko? Wa menene maganin dannau? Abin da ake nufi da dannau shine abin da Larabawa suke cewa al-ahlamul muz'ija, shine abin da Turawa suke ce nightmares, irin mummunan mafarkin nan. Amma dannau ya ɗoru akan nightmare, ko kaga ko kana faɗuwa ko kana tashi sama ko an matse ka ko ana binka da gudu ko ana razanin ka ko kaga wani abun tsoro, shi har ya gama an danne ka, ka zo kana so ka tashi, kana gani kamar rabi ka tashi, rabi kuma baka tashi ba, kana ta ihu kana ce su ɗaga ka, amma su ba su sani ba. Wannan shine dannau ko? Irin wannan gaskiya a harkar kiwon lafiya da mutum zai kiyaye abubuwan da ake cewa zai iya samun maganinsa da yardar Allah. Shi dannau galibi mutum idan ya kwanta ne ya danne wata jijiyar da take bada saƙo tsakanin zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa da yake tura jini, sai zama baya yi yadda ya kamata. Galibin likitoci abin da suke cewa yake jawo dannau kenan, ɓata kwanciya yana ciki. Sannan munanan mafarki in general su kuma akwai abubuwa da yawa da suke jawo su, wanda in mutum ya kiyaye da yardar Allah zai samu sauƙi a kai.
Kaga cin abinci mutum ya ƙoshi ya cika cikinsa da daddare yana cikin abin da yake jawo irin wannan mummunan mafarkin. Ana so in zaka ci abincin dare kar ka bari sai dare yayi, ka ci tun da yamma. Sannan in zaka ci da daddare in ya zama dole to ka ci light abinci, kar ka ci abinci mai nauyi. Amma ka kawo gabza ka danna a cikinka, ka kawo ruwa ka cika cikinka, ka haɗa da shayi kuma ka je ka kwanta ka faɗi, ya zaka ba za ka yi mafarkai ba. Ku riƙa takaita abin da za ku ci, kuma ku rinƙa moderating abincinku. Kuna da system akan dietary ku sosai. Me ya kamata ka ci da safe, me ya kamata ka ci da rana, me ya kamata ka ci da dare. Wadatar abincin ya sa ku har kuna wuce ka'ida. Don haka ya kamata duk wadata ka san yaushe ya kamata ka ci kuma me ya kamata ka ci. Cin abinci a late hours ɗin yini yana daga ciki, kamar a ce sai dare yayi mu mutum ya ci abinci mai nauyi yana jawo irin wannan. Sannan shan abubuwa masu caffeine yana jawo haka. Kamar mutum ya sha shayi, musamman shayi irin wannan jan shayin nan, yana daga cikin abin da yake da caffeine kuma yana jawo mutum irin waɗannan mafarkan. Ko mutum ya sha abin da yake hana bacci kuma daga baya zai baccin, kamar kofi ko makamancin irin wannan. Sannan yana daga cikin abin da suke cewa mutum ya kwanta bayan ya gaji sosai. Ana so duk lokacin da ka ji bacci ka kwanta ka yi bacci. To in ka tara bacci ka kwanta akwai tsananin gajiya, duk yana daga cikin abin da yake jawo wannan. To mutum ya kiyaye irin waɗannan, shikenan sai ya kwanta. To sai kuma a shari'ance shine ka yi addu'a, ka yi alola in za ka kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akhadta marja'aka fatawadda wudu'aka lis-sala, sai ka yi alola irin alolar da kake in za ka yi sallah. Sannan sun mattaji ala shiqqika al-ayman, in ka zo kwanciya ka kwanta a tsagin dama, kar ka kwanta ta hagu. Sannan ka yi addu'ar bacci, ka yi ayatul kursi kafa ɗaya, ka yi qul huwallahu da falaki da nasi kafa uku, ka shafa duk jikinka, ka karanta amana rasulu zuwa ƙarshen suratul bakara. Sannan ka karanta addu'an nan ta bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisin Sahal ibn Sa'ad, mutum ya ce Allahumma inni Allahumma aslamtu wajhi ilaik wa fawwadtu amri ilaik wa alja'tu dhahri ilaik raghbatan wa rahbatan ilaik la manja minka illa ilaik amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt. Idan mutum ya yi waɗannan da yardar Allah zai rage masa wannan abun kuma ya magance masa su gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. Ni ina gani goranci ma yana jawo wannan ba. Wallahi wayannan abubuwan da duk da ka samu mutum yana dan yaro yayi tayi, amma yanzu sai dai ka ji labari a wurin wani. In kana da abun yi duk ba za ka riƙa irin wayannan abubuwan ba, ka yi aure kawai mala. Amma ka tara tunanin dare da rana ya taru maka gaba ɗaya, ka zo a rikice kake, ka zo za ka kwanta ba gado ba tsafta, jikinka ba tsafta, ka kwanta shirin ba dole ka taba barka kai ta gane gane ba, damuwa duk ta taru a kanka. Ka yi aure kawai malam. Allah da wuya ka ji mai aure ya ce maka yana dannau, wani dannau kuma. Wannan yake cewa shi ya kasance yana da budurwa ne kuma yar uwarsa ce, sun yi soyayya mai ƙarfi, sannan kuma daga baya sai ya zo bai samu ya aure ta ba, sai ta auri wani. To amma sai tana bugo masa waya, suna yin doguwar waya. Ya kenan karin ƙara ji wannan mummunan aiki ne, ba ruwanka da ita. Kuma ba kai ma kana so mu maka zafi irin na mai wancan wasiƙar ba. Allah ya kiyaye. Sai wannan yake cewa akwai tambayoyin su ƙare ne. Idan mutum ya yi a ina jifa kamar tambayoyin nan ba sun ƙare ko? To kawo wasu. Yawa wanda yake cewa menene falalar idan mutum ya mutu a ranar Alhamis 27 ga watan Ramadan? Ha, kamar yaya? Shi kenan ya mutu mana.
Babu wata falala da na sani wai don ya mutu ranar Alhamis 20 da kaza. Amma dai idan mutum ya mutu a daren Juma'a, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwar shahada ne, shine Alhamis din dare yayi. Kun fahimci wannan? Wannan kuma kowane daren Juma'a ya shiga ciki da kuma ranar Juma'a. Wannan yana sa mutum ya samu mutuwar shahada. Amma wai don Alhamis 27, wannan ma ban san shi ba. Sannan idan mutum ya mutu a Ramadan, shi ma ba wai wani abu ne daban, sai dai kawai idan mutum ya gama azumi, aka yi azumin wuni da shi ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutum uku, ya ce wanda suka gama ibada, suna cikin ibada ɗaya daga cikin uku suka mutu, waɗannan za su samu aljanna, da azumi da umra da aikin hajji. To kaga idan abin da kake faɗa ya shafi mutum ya gama azuminsa na 27 ɗin sai zo ya mutu, to akwai fatan Allah ya sa ya samu wannan. Wallahu a'lam. Wannan yake cewa menene haƙoƙin uba akan ɗansa? Sannan wani lokacin da ɗa zai, sannan wani lokaci ne ɗa zai kai munzalin da uba zai sauke nauyin haƙƙinsa a kansa? To kaga haƙƙin ɗa akan uba ya kamata ka ce haƙƙin ɗa akan uba ne, ba haƙƙin uba akan ɗa ba. In ka ce haƙƙin uba akan ɗa shine me ya wajaba ɗa yayi wa babansa. Shi kuma wannan shine masa biyayya ai, kamar yadda Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Wannan kuma kun sani. Menene haƙƙin ɗa kuma akan uba? Shine me ya wajaba uba yayi wa ɗansa. Shine tarbiyya ta addinin musulunci. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka karantar da shi addini, ya masa kuma tarbiyya ta ruhi. Tarbiyya ta ruhi shine karantar da shi addini, karantar da shi yadda ake sallah, ya kuma umarce shi ya rinka sallah, ya sa shi a cikin makaranta ta addini, ya kuma karantar da shi ɗabi'u masu kyau. Sai kuma tarbiyya ta gangan jiki, ya ba shi abinci, ya koya masa sana'a, ya sa shi a karatun zamani, ya saya masa sutura, ya masa kiwon lafiya. Wannan duka haƙoƙi ne da ɗa yake da shi akan uba. Kun fahimta ko? Sannan yaushe ne wannan haƙƙi yake faɗuwa? Shine idan yaro ya balaga. Daga yaro ya balaga ya kai shekara 15, to duk abin da ka masa ka taimake shi ne, sadaka kake bashi. Saboda haka idan da in babanka ya baka, ya biya maka kuɗin makaranta, kana yi kuma ka zo ka tura ka ce a turo ni, in dai ka kai shekara 15, ko kana jami'a, ko ka yi kusan gama, ko ka yi kusan yin waye, ai ka riga ka balaga. In babanka ya baka kuɗi, ka ce ka gode, kai ta addu'a, ka ce Allah ya saka da alheri. Saboda ba shi ya kamata ya biya maka kuɗin waye ka ba. Kirki ne kawai irin na iyaye. Ballantana har kana jami'a, ajinka uku ko huɗu, yana tura maka kuɗin mota. Wannan duka ihsani ne kawai. Kuma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ya kamata in babanka yana maka wannan, in yana da gona ba sai ya maka magana ba kawai. In ka je gona ya dai same ka a can ka fara noma. To kai an biya ka maka kuɗi kai ma. Wani ma ya samu babansa har zai bashi ma yadin sallah, ya haɗa shi tare da 'yan uwansa mata. Wani ma babansa ya bashi kuɗi kyauta haka kawai. A wannan ai duk gata ne kawai, ba wajibi ba ne. Abinda malamai suka yi saɓani shine, shin haƙƙi ne sai ya masa aure, ko kuma a'a sai dai shi wa kansa aure? Nan akwai saɓani. Akwai saɓani. Idan ka bi na ra'ayin malaman da suka ce sai ya masa aure, to shikenan sai ka masa aure sai ka sallame shi, amma ba za ka riƙe masa matar ba. Nan ba wani malamin da ya faɗi wannan. Suka ce in dai fa in anastu minhum rushdan, in dai kaga yayi hankali, shikenan, wace ce kake so, wance ko, shikenan ka biya sadaki. Ai shine ka masa auren ko dai abun ne. Ka je kai masa tambaya, ka samu halartar ɗaurin auren, shikenan. Sauran akwati kuma da sauransu wani ai duk kai za ka yi wa kanka. Waye zai ɗaura zanin? Ba matarka ba ce? Yawwa, in ka ga dama ka bashi aron ɗaki a gidanka ya zauna, in an yi shekara 2 ka ce haza firaqu baini wa bainika. Wallahi mu gode wa Allah, kuma gaskiya mu gode wa iyayenmu. Shi yasa Allah ce anishkurli wali walidayka. Mu gode wa iyayenmu. Da yawa daga cikin abin da iyayenmu suke mana wallahi sadaka ne, ba Allah ne ya dora musu ba.
Tausayi ne kawai da neman yadda mu za su gina mu. Amma wani za ka samu yana ginuwa, shi kuma wallahi ba uwarsa yake tuna ko ubansa ba. Su komin matsayinsa in suka samu suna tunawa shi kuma me ya samu. Amma shi mutum kuma yana fara samu zai tuna zai gina kansa ne, baya tuna su, sun gama nasu. Sai dai tuna shi nashi, matar shi da 'ya'yan shi da wani, baya tuna babansa. Wani yana gani babansa ya riga zama old, old, old fashion. Bai kamata irin kayan da shi yake sa babansa ya sa ba. Wannan kayan ya yi tsada masu baba ai. Zai iya saya wa abokinsa ko ɗan uwansa ko matarsa ko ƴan uwan matarsa, amma ba zai iya saya wa babansa ko uwarsa kaya mai tsada irin wanda matarsa za ta sa ba. Duk ɗan kirki, irin kayan da matarka za ta sa ya kamata uwarka ma za ta sa. Irin kayan da 'ya'yanka za su sa, irin kayan da ubanka zai sa. Duk ɗan kirki ya kamata ya zama yana da irin wannan tunanin. Allah ya sa mu dace. Wanda yake tambaya, shin idan mutum ya yi laifi ranar gobe kiyama za a tono wannan laifin ne ko da mutum ya tuba? Saboda an ce mala'iku suna rubutawa. Malamai sun yi saɓani akan idan mutum ya tuba aka je ranar kiyama, za a karanta maka laifin ne sai a ce an yafe maka, ko kuma za a goge ne in ka je ko ganin su ma ba za ka yi ba? Abin da ya fi rinjaye shine ko ganin su ma ba za ka yi ba. Yana cikin ma'anar karatun jiya, yamhullahu ma ya sha. Allah yana goge abin da yake so. Shine mala'ika ya gama rubuta takardansa, ba hannu mala'ika take ba, sai Allah ya ce to a goge, na yafe masa. Saboda idan har ka je lahira kuma aka tsaya ana karanta maka, ai kaman ba a gama yafe maka ba. Kuma akwai ɗan alaman tozarci da ɗan wulaƙanci, sai an karanta maka kana ta jin tsoro. Allah kuma ya ce la khawfun alaihim wala hum yahzanun, la yahzunuhumul faza'ul akbar. Don haka duk wani abun bakin ciki ba za ka gani ba. Amma za a yi wa mutum ard. Ard shine a zo ana cewa kayi kaza, kayi kaza, a riƙa faɗa, amma ba sai an maka bita da kullun an rubuta maka zunubi kaza, ka gane kai ne kai kaza ko ba kai. In aka fara maka irin wannan binciken, to wannan kan mutum ba zai sha ba. Amma ard shine kawai ai ta karanta takardan kawai, kaza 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 kaza. Wasu kuma daga cikin su ma Allah ya riga ya yafe su gaba ɗaya, sai a goge su, sai mutum ko labarin su ma ba za a yi ba. An fahimta? To Allah ya gafarta mana. Ana tambayan ta yi tsayi ne. To bari zan gani ko zai karantu. Wanda yake cewa mahaifiyarsa ce take fama da rashin lafiya, kuma su dai sun kasa gane me ke damunta, amma abin ya fi kama da sihiri, domin akwai aljanu da suke damunta a cikin rashin lafiyarta, kuma ba a san waye mata ba. Domin daga lokacin da ta haifi ƙaninsu ko kawai sai ta fara jin wannan rashin lafiyar, yau sama da shekaru 25, kuma a baya abin yana da tsanani ta yadda yake sanya ta take yin abubuwa da suka saba wa hankali, suka saba wa hankali lafiyayye, amma yanzu kuma da sauƙi. Wani lokaci sai ta dawo cikin hayyacinta, kai ka ce ma abin bai taɓa samunta ba. Wani lokaci kuma ba haka ba. To ya hukuncin alƙalami a kanta? Wannan duk shine tambayar. Idan mutum yana da wata lalura da ta sa hankalinsa yakan gushe, to duk lokacin da hankalinsa ya gushe ya zama kamar daidai da mai taɓin hankali, to an ɗauke alƙalami a kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rufi alƙalamu an thalatha, daga ciki akwai almajnunu hatta yufiq, wanda ya tabu taɓin hankali har zuwa lokacin da zai farfaɗo, da wanda ya suma, da wanda aka masa allura anesthesia ya fita a cikin hayyacinsa, da wanda ya samu bugun aljani ya hauka, da wanda aka masa sihiri ya samu taɓin hankali, duk hukuncinsu ɗaya ne. Idan mutum ya farfaɗo ya dawo, ya ma manta bai sani ba azumi nawa aka yi, wannan duk ba zai rama wannan azumin ba. Sallah nawa aka yi ba zai rama wannan sallar ba. Kuma duk abin da ya aikata laifi na jarima ba za a ɗora masa jinaya a kansa ba, saboda bai da hankali. Kuna fahimta? So wannan baiwar Allah muna yi mata addu'a, Allah Ubangiji ba ta lafiya, dukan al'ummar musulmi ma Allah ya ba su lafiya. To ka tambaya ta ƙarshe ya miƙo ta, ya ce tambayarsa akan wani abu ne da ya faru da shi kuma yake neman fassara.
Ya ce Allah ya nufe shi ya yi mafarki da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya faru shine ya taho da fararen kaya, bai ga kafafunsa ba kuma bai ga fuskarsa ba. The only thing da ya gani shine gemunsa, sai kuma ya masa murmushi, sai haske ya lulluɓe ko'ina har ya kashe masa ido. Abin da ya gani kenan. In Allah ya kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a gani mai kyau na kamala, kuma kaga abin da yake da alaka da daraja, kaga haske, kaga gemu, kaga farin kaya, ai duk alamomin yadda da yake ne. Kaga murmushi kuma ka gan shi a kyakkyawan yanayi, ba kaga yana koranka ko ana jibganka ba, ko ga wasu suna ganin sa za ka je kai ma aka hana ka. Wannan duk in ka tashi kawai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai a gyara hali. Amma irin wannan akwai alaman lalle manzon Allah ka gani. Muna taya ka murna, muna kuma sa muna maka addu'a Allah ya sa ganin sa ya maka amfani a ranar kiyama. Saboda ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a mafarki ba shine ba, yaya ka bi sunnarsa. Wanda bai taba ganin sa a mafarki ba, in ya bi sunnarsa sai ya iya fin wanda kullum yake kwana yana ganin sa a mafarki amma bai bi sunnarsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan, duk wanda ya gani a mafarki to ni ya gani, fa inna shaytana la yatamathalu bi, domin shaytan baya iya kamanceceniya da kamannina. Muna roƙon Allah madaukakin sarki abin da muka faɗa na daidai muka amsa, Allah Ubangiji ya ba mu lada kuma ya sa mu yi aiki da shi, da kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.